Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon littafin da za mu fara karanta muku a wannan tasha mai albarka ta Ummu Affan TV. Don Allah, wannan sabuwar channel ce, ina so kuma muna fatan za ku danna mana subscribers tare da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun fara wannan karance-karance. Za mu dinga kawo muku zafafan littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa tare da nishaɗantarwa. A yau za mu karanta muku littafi ne mai suna Aljani Ne ko Mutum. Wannan littafi akwai tarin faɗakarwa, wa'azantarwa, nishaɗantarwa. To sai dai kun bi ni domin ku saurari wannan labari. Kar dai a manta fa a mana subscribes domin za mu ci gaba da kawo muku sababbin littattafai masu ma'ana da nishaɗi. Littafin Aljani Ne ko Mutum, kashi na farko. Sosai take juyi a saman gadon, tana girgiza kai da fisge-fisge. Kai da ka kalle ta, ka san tana cikin wani yanayi, kuma a hakan idanuwanta a rufe suke kamar mai bacci. Cikin wata irin murya mai ɗan ƙara da sauti ake mata magana. "Zara, ina son ki, kuma har abada ba zan iya rabuwa da ke ba. Ke tawa ce ni ɗaya." Bin shi take da kallo, ta kasa magana. Shi kuwa takowa yake gare ta har ya ƙaraso bakin gadon. Zaunawa ya yi tare da ɗago ta jikinsa ya fara sarrafa ko'ina na jikinta. Ita dai ga ta nan kamar mutum-mutumi, ta kasa ko da ɗaga ɗan yatsan hannunta. "Zara, ke tawa ce har abada." Nan ya ci gaba da faɗa mata maganganu da bata gane amonsu ba. Wani irin haske ne ya bayyana wanda ko a idaniyarka ba za ka iya ɗagawa ka kalla ba. Sosai tsananin hasken ya bayyana shi kamar an yi walƙiya, sai kuma ɗuf ya ɓace kamar an yi ƙiftawar ido. A matuƙar hargitse ta farko daga baccin da take, wanda in har za ta kwanta sai ta yi wannan mafarkin. Kasancewarta mara tsoro da kuma dakakkiyar zuciya ya sa ta zauna a kan gadon tana tariyo abin da ya faru. "Hisham," ta kira sunansa kamar yadda ya sanar mata a mafarki. Sai ji ta yi kamar daga sama an amsa mata. "Na'am Zarata, abar sona, a koda yaushe kuma a kowane lokaci ina tare da ke." Da sauri ta fara waige-waige a cikin ɗakin amma bata ga kowa ba. Ta ja tsaki tare da miƙewa. Riga da wando ne a jikinta sak na maza, domin jeans ne da t-shirt mai kwala irin na maza, kanta hula ce ta tusa gashin kanta ciki. Fitowa ta yi tsakar gida daidai fitowar Hanne daga banɗaki, wato mahaifiyarta. Kallonta ta yi tana hura hanci. "Yo Hanne, me zan samu ne? Ko an jiƙa kwakin ne? Ko yau an sami garau-garau?" Wata harara ta banka mata ta ce, "Sannu babata, kin san dai kowa tasa ta fishe sa ake a cikin gidan nan. Don haka idan kina da kuɗi sai ki saya ki ci." Zara ta kalli Hanne da kyau ta ce, "Allah ko?" Cikin magana kalar ta maza nigogi. Hanne ta ja tsaki tare da cewa, "Kya yi kuma ai." Fisu ce ta shigo cikin shigar ƙananan kaya, kan nan nata ya sha ƙarin gashi na attach, hannunta riƙe da leda. Guri guda ta zauna, da sauri Hanne ta ƙaraso ta ce, "Nafisatu, sannu da dawowa." Harara ta banka mata. "Yo wanne dare ne jemage bai gani ba? Dole ki ce min sannu da dawowa Hanne, tunda kin ga leda a hannuna, kuma yasin kin bar cin shi, ni ma fita na yi aka amfani da ni, sannan har na samu na saya." Girgiza kai Zara ta yi ta ce, "Matsalar talauci kenan, matsiyatan banza kawai. Ke Hanne, ba yanzu kika gama cewa kowa tashi ta fishe shi ba? To ke ma taki ta fishe ki." Cikin maganar nigogi ta yi maganar tare da damtsewa Ta yi hanyar waje a hakan babu hijab balle mayafi. Tana tafe tana cilla ƙafa yadda dai maza nigogi ke yi. Kai tsaye bakin kasuwa ta nufa, gurin da Hajiya Sa'a mai sayar da abinci take. Tana zuwa ta fara gaisawa da jama'a cikin fara'a, domin kowa ya santa da fara'a da sakin fuska. Gurin Hajiya Sa'a ta ƙarasa. "Hajjaju, ya garin, ya yau?" Dukkan maganarta ta maza take yin ta. Hajiya ta ce, "Zara, yau kin makaro, don haka ki koma, gaskiya ba zan ɗauke ki ba. Bayan na sanar miki ƙarfe 9 na safe za ki zo, yanzu fa 11 ta kusa." Zara ta ce, "Haba haba Hajjaju, ai ke tamu ce, kar ki ji komai, ana tare, ko ba haka ba?" Ta idasa maganar tata tana karkata baki da ɗaɗɗaga hannu tana yarfewa irin na gayu. Hajiya Sa'a ta ce, "Gaskiya kin yi sa'a fa. Zara, ki je ki mimmiƙa wa waɗanda suka saya tukun kafin ki ci abincin." "Yauwa Hajjaju, Hajjaju tamu, ina yin ki fa, gaskiya ina yin ki." Wucewa ta yi zuwa cikin rumfar ta fara miƙa musu. Zaune ta hange sa cikin kujerar yana murmushi da kallonta. Cak ta tsaya tana kallonsa, cikin sanyin murya ta ce, "Hisham." Murmushi ya yi ya ce, "I, ni, ki ƙaraso gare ni masoyiyata." Waiwayen bayanta ta yi, babu mai kallonta, sai ta girgiza kai, kawai ta koma ciki. Har ta kammala aikinta na ranar Hajiya Sa'a ta sallame ta, sannan ta juya gida. Tana tafe tana ɗaga ƙafa daidai wucewarta ta gungun samari matasa. Ta ce, "Ya baba, ya kuke?" Duka suka ɗaga mata hannu da cewa, "Lafiya." Wucewa ta yi shago za ta sayi kayan shayi, sai kawai Bala ya ce, "Daman yanzu mutumin ki ya fita, ga abin da ya ce na baki." Amsar ledar da Bala ya miƙo mata ta yi, leƙawa cikin ledar ta yi. Kayan shayi ne da biredi, duk dai abin da ta yi niyyar saya komai ta gani. A fili ta ce, "Wai wa?" Ya ce, "Wannan dai da ya saba ya ce na baki." Bakinta ne ta ji ya furta, "Hisham." Wucewa ta yi gida Hanne riƙe da kwalar Musa, wato mahaifinsa, suna surfa wa juna masifa. Yana cewa, "Hanne, ki sake ni na wuce." Tana, "Baka isa ba, mashayin banza, yau sai ka ba mu na abinci, kai kenan kullum ba za ka ciyar da iyalanka ba." Tana shigowa Hanne da Musa suka zuba mata ido. Hanne ta sake shi ta ce, "Yauwa 'yar albarka, sannu da dawowa. Ni na san Zara ba za ta bar mu mu kwana da yunwa ba." Wani kallon kwalawa ta mata. "Kika ce me? To ki ji da kyau, wallahi kowa tashi ta fishe shi. Kowa ya iya ruwa." Ta yi shigewarta ciki tana taɓa baki da cewa, "Sai dai ku yi ta yi." Musa tuni ya fece, Hanne ta bi su har ƙofar gida tana masifa. Shi dai ya samu ya gudu. Wasu kyawawan motoci ne jere reras a saman titi kusan guda 10. Manyan motoci masu matuƙar kyau da tsada, gaba da folis baya da folis. Da alama wani babban mutum ne zai wuce. Jama'a sosai sun taru, sai ɗaga masa hannu suke, shi ɗin ma cikin fara'a yake ɗaga musu hannu. Gwamnan jihar Katsina kenan mai ci a yanzu, Excellency Alhaji Mahmud Mai Abaya, gwamna mai kwarjini da kamala. Haka ya yi ta ɗaga wa jama'a cikin sakin fuska yana ɗaga hannayensa, gefe guda babban ɗansa ne shi ma tsaye yana ɗaga hannu, da ka kalle sa ka san fara'arsa akan dole yake yin ta. Lokaci-lokaci yakan ɗan ja tsaki domin hayaniyar mutane sosai take damun shi. Shi mutum ne mara fara'a da rashin son mutane, shi yasa sam bata ra'ayinsa kamar yadda mahaifin nasa ke burin ganin ɗan nasa ya fantsama a harkar siyasa. A haka dai suka kammala kamfen nasu ana gab da fara zaɓe. Alhaji Mahmud Mai Abaya yana son ci gaba da gwamnansa 4+.